Yarjejeniyar ta tsagaita wuta. Sai dai babu wani jami'in Isra'ila da ya tabbatar da wannan labari na kafofin yada labarai. Haka nasu ɓangaren 'yan Hamas ba su yi ƙarin bayani ba bisa halin da ake ciki. Hukumar Lafiya ta Duniya ta buƙaci kare tsarin lafiyar zirin Gaza na yankin Falasɗinu wanda ke tangal-tangal sakamakon yaƙi da aka samu tsakanin Isra'ila da 'yan Hamas, abinda zai iya haifar da cutuka masu yaɗuwa tsakanin mutanen da suke rayuwa a yankin na zirin Gaza. Akwai rashin tabbas dai kan tsawaita yarjejeniyar tsakanin Hamas da Isra'ila. Shi ma ministan harkokin wajen ƙasar China, Wang Yi, ya shaidawa kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke birnin New York na ƙasar Amurka a wannan Laraba cewa komawa faɗa tsakanin Isra'ila da Hamas a yankin zirin Gaza na Falasɗinu zai iya wargaza zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya baki ɗaya. Gwamnatin mulkin sojan ƙasar Mali da ke yankin yammacin Afirka ta bayyana ƙaddamar da bincike kan shugabannin 'yan awaren Azbinawa waɗanda suka saka hannu yarjejeniyar zaman lafiya da gwamnati a shekara ta 2015 da yanzu suke zargin gwamnati da gaza cika sharuɗan yarjejeniyar, yayin da gwamnatin ma ta fice daga yarjejeniyar baki ɗaya. Babban mai gabatar da ƙara na gwamnati ya gabatar da buƙatan binciken a gaban wata babban kotu da ke birnin Bamako, fadar gwamnatin ƙasar. Ita dai gwamnatin Mali ta ɗauki 'yan awaren Azbinawa a matsayin 'yan ta'adda bayan tashin hankalin da aka fuskanta a shekara ta 2013. Sai a shekara ta 2015 aka saka hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin 'yan awaren da gwamnatin ta Mali. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na DW. Yayin da ake shirye-shiryen taron kare muhalli na duniya na COP 28, wato na 28, a birnin Dubai na haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, ƙasashen Afirka sun nuna damuwa kan yadda sauyin yanayi ke ci gaba da zama barazana ga ɓangaren kiwon lafiyar nahiyar. Cibiyar kula da cutuka masu yaɗuwa ta nahiyar Afirka ta tabbatar da cewa sauyin yanayi na shafan harkokin lafiya a nahiyar. Cibiyar ta tunatar da yadda aka samu barkewar cutuka masu yaɗuwa kusan 160 a nahiyar cikin shekara guda. Gobe Alhamis ne ake fara wannan taro game da sauyin yanayi na duniya a birnin na Dubai. Wata kotun yankin gabashin Afirka ta yi watsi da koken da aka shigar kan shimfiɗa bututun man fetur na biliyoyin dalan Amurka tsakanin ƙasashen Tanzania da Uganda, da 'yan gwagwarmayan kare muhalli suke matuƙar adawa da tsarin na shimfiɗa bututun da suke ganin zai gurɓata muhalli. Kotun da ke ta ƙasashen yankin ta ce ba ta da hurumin sauraron karar da ke kalubalantar matakin na shimfiɗa bututun man fetur. Tsarin zai lashe makudan kuɗaɗen da suka kai dalan Amurka miliyan 10,000 na shimfiɗa wannan bututun da kamfanin ƙasar Faransa na Total zai yi daga wuraren haƙar man fetur na Uganda zuwa wuraren da za a fitar na tashar jiragen ruwa a ƙasar Tanzania. Masu sauraro, gaba ɗaya da haka muka kawo ƙarshen labaran daga nan sashen Hausa na DW. Mu sake komawa gare ka, Abdulkarim Muhammad Abdulkarim.
Ta gaida Suleiman Babayo da labaran duniya zagaye na biyu. Muna kuma dakon ka a wato zagaye na farko, muna dakon zagaye na biyu.
DW harkokin yau.
To nan gaba cikin harkokin na yau muna tafi da taɓa lashe da noma da raya ƙasa da ma labarin wasanni wanda ya duba kan mace ta farko da aka samu mai horar da 'yan wasa a gasar Bundesliga, sai kuma sakonnin rayan ku masu sauraro. To amma bari mu fara da yaƙin Gaza. A yanda ya rage sa'o'i kalilan wa'adin yarjejeniyar tsagaito ta rikicin yankin Gabas ta Tsakiya ya zo ƙarshe, masu shiga tsakani a ƙarƙashin jagorancin Qatar sun dukufa ka'in da na'in wajen ganin cewa an faɗaɗa yarjejeniyar, idan da hali ma ta zama ta dindindin. Zainab Muhammad Abubakar ta duba mana halin da ake ciki a wannan rikici na Isra'ila da Falastinu.
Yarjejeniyar tsagaita wutar kwanaki 4 da ta fara aiki a ranar Juma'a kafin a tsawaita ta zuwa gobe Alhamis da kwanaki 2 na da nufin samar da kafar shigar da kayan agajin jin kai zuwa zirin Gazar da yaƙi ya ɗaiɗaita, da kuma musayar fursunonin Falastinu da ke jibge a kurkukun Isra'ila da mutane wajen 240 da ake garkuwa da su a Gazar. Isra'ila dai ta amince da faɗin tsagaita wutar Bisa sharaɗin sakin mutane 10 a kowace rana, kuma Hamas ta amince da miƙa wasu daga cikin mutanen da take garkuwa da su. Ya zuwa yanzu dai an saki mutane wajen 81 daga cikin sama da 200 da ake garkuwa da su ɗin, a yayin da aka saki Falasɗinawa kusan 200. To sai dai yayin da ƙasashen duniya ke ƙoƙarin kawo ƙarshen wannan rikici da ke zama mafi munin irinsa a shekarun baya-bayan nan, Isra'ila ta lashe takobin kawo ƙarshen shekaru 16 na mulkin Hamas a zirin Gaza, kamar yadda Prime Minister Benjamin Netanyahu ya nanata.
בתחילת המלחמה אני קבעתי שלושה יעדים.
Ya ce daga farkon yaƙin na sanya manufofin da za mu cimma: kawar da Hamas da karɓo dukkan mutanen da aka yi garkuwa da su da kuma tabbatar da cewar Gaza ba za ta sake zama wata barazana ga ƙasar Isra'ila ba. Har yanzu muna nan kan bakanmu na cimma waɗannan burika uku. A cikin makon da ya gabata mun samu gagarumin nasara da kuma dawar da dama daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su. Kafin wannan lokaci ana ganin kamar hasashe ne kawai, sai dai mun cimma juya wannan hasashe zuwa zahiri.
אבל השגנו את זה.
A daidai lokacin da kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya ke taro na musamman dangane da lalubo hanyoyin warware rikicin na yankin Gabas ta Tsakiya, al'ummar Falasɗinu, musamman ma na yankin arewacin zirin Gaza, na fatan za su ci gaba da kasancewa cikin wannan yanayi da suke ciki tsawon kwanakin tsagaita wutar, duk da cewar mafi yawansu ba su da wani abin dogaro a yanzu, saboda an rusa gidajensu da wuraren sana'arsu. Wasu unguwannin Gazar dai babu komai face tarin bola da baraguzan gine-gine, kana wasu sun zama kango. Asim Alnabi shine daraktan hulɗa da jama'a da kuma yada labarai na cikin garin na Gaza. Ya ce, muna maganar ƙoƙarin buɗe tituna a wannan yanki mai yawan jama'a. Muna gudanar da aikin kwashe shara don tsaftace unguwannin, duk da ƙarancin kayan aiki da ma kuɗi da man fetur, da kuma haɗarin da ke tattare da hakan, kasancewar dakarun mamaye suna nan kuma suna kai hari kan manyan kayan aiki ne kamar su buldoza da na'urorin haƙar rami da manyan injina. To sai dai sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya faɗa wa wakilan kwamitin sulhu da ke tattaunawa akan wannan rikici na yankin Gabas ta Tsakiya a birnin New York cewar duniya ta zuba ido tana kallon al'ummar Gaza a cikin wani babban bala'i na jin ƙai. Akan haka ne ya jaddada buƙatar faɗaɗa yarjejeniyar tsagaita wutar da ke shirin ƙarewa da sanyin safiyar gobe Alhamis. Antonio Guterres ya faɗa wa zauren kwamitin sulhun cewar duk da cewar ana ƙoƙarin cimma tsawaita yarjejeniyar tsagaita wutar, abin da al'ummar Falasɗina ke buƙata ya fi tsagaita buɗe wutar samar da agajin jin kai kawai.
To a gaida Zainab Muhammad Abubakar. Yanzu kuma sai jigon rahotanninmu na wannan shiri na yau. A karan farko tun bayan ɗarewa kan karagar mulkin tarayyar Najeriya, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da sabon kasafin kuɗin ƙasar na baɗi gaban haɗakar zaurukan majalisun tarayyar ƙasar yau. Kuma tuni masharhanta da al'ummar ƙasar suka fara tsokaci a kai. Daga Abuja, Ubale Musa ya aiko mana da rahoto a kai.
Kasafin na naira triliyan 27.5 da ya tanaji naira triliyan 8 da naira miliyan 700,000 domin manya na ayyuka, a yadda naira triliyan 9 da miliyan 920 za su tafi ne wajen ayyukan yau da na gobe. A shekarar da ke shirin kama wadda tarayyar Najeriya za ta biya bashin da ya kai naira triliyan 8 miliyan 250. An dai gina sabon kasafin bisa gibin da ya kai naira triliyan 9 da miliyan 180. Gibin kuma da Abuja ke fatan ta cika daga wani sabon bashin naira triliyan 7 da miliyan 830. Shugaba Tinubu da ya ce kasafin na sake ɗaura sabon fata zai ginu ne bisa gangan mai miliyan 1,780 da gwamnatin take fatan ta haƙa kullum. Ta sai da kowace ganga kan dalar Amurka 77. Batun tsaro da ayyukan yi ne dai ko bayan rage fatara a faɗatar shugaban ke shirin ɗauka ta hankalin mahukunta a shekarar da ke kamawa.
The proposed budget seeks
Kasafin dai yana da burin samar da ci gaban tattalin arziki da zai zo da ayyuka tsakanin al'umma. Haka kuma zai kai zuwa daidaito harka ta kuɗi da kuma ingantaccen yanayin zuba jari. Ko bayan nan dai muna fatan haɓaka damammakin al'umma da kuma rage fatara da samar da rayuwa mai kyawu. Mun kuma ba da fifiko bisa batun tsaro da zama na lafiyar al'umma. Ha kuma muna shirin yin gyaran fuska bisa tsari na tsaron tarayyar Najeriya domin inganta damar jami'an tsaro na samar da tsaro da ba da kariya ta dukiya da rayuwa a ko'ina cikin ƙasar.
And investment across the country.
Duk da cewa dai sai a nan gaba ne minista na kuɗin tarayyar Najeriya ke shirin bayyana dalla-dalla kasafin zuwa ma'aikatu da hukumomi na gwamnati. Tun dai jawabin na shugaban ya ɗauki hankalin 'yan dokar da ke shirin kallon tsafkansa.
Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila dai na wakiltar jihar Kano a zauren majalisar dattawan, kuma ya ce suna zaman jiran karatu na karen gidan biki.
An ce kare ana biki a gidanku, ya ce mu gani a ƙar.
Kaso 45 cikin 100 bashi ne a wannan kasafin kuɗi. Wannan bana nufin Najeriya za ta tsunduma a cikin bashi ba?
A idan ka kwatanta da bajet ɗin baya, magana ta gaskiya an samu ragi, domin kaga wancan tiriliyan 13 ne, wannan kwa tiriliyan 9 ne. Saboda haka muna fata da addu'a Allah dai ya sa mu gani a ƙasa.
In har masu adawa suna zaman jira, su kansu masu tsintsiyar da ke zauren dokar da sun ce da kamar wuya ya ban dan kuturu. A faɗar Honorable Aminu Sani Jaji da ke zaman ɗan majalisar wakilai a Zamfara.
Idan aka ce ana magana kasafin kuɗi, yana da kyau a yi abun da hankali da tunani da al'umma za su gamsu abin da ake yi, wanda ina ganin wasu abubuwa da aka bayyana, duk da ya ce ministan kuɗi shi zai ba da cikakken bayani ne da wannan kasafin kuɗin ya kasance dalla-dalla, to sai in mun gane shi za mu iya ganin cewa lalle shi wannan kasafin kuɗin na 'yan Najeriya ne gaba ki
ɗaya. Tinubu ya faɗa ya burge ku?
To alhamdulillah, ni gaskiya zan ce ya burge, amma zai burge ni in na ga abin da aka yi dalla-dalla a kowace shiya ta Najeriya.
An daɗe ana ruwa ƙasa na shirin wa gwamnatin kalar annobar ta tsaro. Annoba kuma da ke zaman cikin gaba ga tsulluƙi cikin tarayyar Najeriya a halin yanzu. Honorable Aminu Balalle na zaman ɗan majalisar wakilai da Katsina, kuma ya ce akwai alamun Tinubu ya ɗauko hanyar tinkarar annoba da ke tashi da lafa a lokaci mai nisa.
Tsaro ba yiwuwa sai da makamai, makamai ba su yiwuwa sai da kuɗi. Amma yadda ya nuna hanyoyin da za a samu wasu kuɗaɗe musamman wajen haƙo mai, za a linka, in aka linka aka samu kuɗaɗen waje, ina tabbatar maka muhawarorin da ake samu yawanci da hukumomin tsaro na rashin kayan aiki, ina tabbatar maka za a iya samu musu.
Sabon kasafin dai na zaman zakaran gwajin dafi tsakanin Tinubu da miliyoyin 'yan ƙasar da ke zaman jiran cikon alkawarin na siyasa a cikin halin kunci. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To akan wannan batu ne daga nan Bon ta wayar tarho na tuntuɓi masanin kimiyyar tattalin arziki daga Jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke Kanon Dabo Najeriya, Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage, wanda ya ce babu sabon canji ko wani ci gaba da aka samu daga yadda aka saba gabatarwa kan batun kasafin kowace shekara a Najeriya.
Kusan ba shi da bambanci da kasafin kuɗi da ake yi tsawon shekara 5 ko 6, duk abu ɗaya ne. Magana ce ta katutun bashi da kuma amfani da alkalima wanda ba sa taɓa tabbata. Misali, an sa a cikin kasafin kuɗin nan naira farashin ta a naira 750 dala ɗaya, amma a yau ɗin nan a hukumance dalar nan ta fi naira 830, amma an sa 750 a ciki. Idan ka duba ku farashi na man fetur da aka sa, shi ma bai zo daidai da farashin da muke da shi a yanzu ba a zahiri. Sannan kuma kuɗin da aka tsuga wanda za a ciyo basussuka su ma suna da yawa, wanda ana sa ran a tsawon wata 3 ko kuma in ce a tsawon shekara 3 za fa a ci bashi na naira tiriliyan 26 a cikin wannan kasafin kuɗi, wanda a cikin wannan kaɗai za a ci abin da ya kusa naira tiriliyan 10. Saboda haka ba shi da bambanci da kasafin kuɗin da muke muka gani a lokacin zangon mulkin shugaba Muhammadu Buhari.
Dakta, baka ganin misali tunda wannan kasafi akwai ƙari ma fiye da kasafin bara, baka ganin harkar basukan nan duniya ita ma duk a ciki take, da sauran ƙasashen duniya su ma suna cikin harkar karɓar basukan nan, hatta Amurka?
A bashi na Amurka, kada mu yaudare mu, mu da Amurka ba ɗaya bane. Idan yau Amurka ta ci bashi, bashi nan da za ta ci a dala take ci. Idan tana so za ta iya buga dalar da za ta biya bashinta. Mu kuma mun ciyo bashi a dala, ba mu da hurumin da za mu buga dala mu biya bashi. Saboda haka mu muna tsintar kanmu ne a cikin yanayi mai wuya idan muna cin bashin nan, kuma yana janyo muna hauhawar farashi da kuma tsadar karɓar bashi, ma'ana kuɗin ruwa duk suna ta hauhawa saboda basussukan nan da muke ciwa. Kuma kana maganar kamar wannan kasafin ya ɗara na baya, ai ba ɗara shi ba, saboda wannan kasafin da muke ciki tare da ƙare-ƙaren da aka yi idan kaɗa ya kai kimanin naira tiriliyan 24 zuwa tiriliyan 25. Shi kuma wannan sabon da aka yi tiriliyan 27 ne da rabi. To amma idan ka duba darajar naira a wannan kasafin kuɗi na shekara ta 2023 a hukumance har an yi tsawon kimanin watanni 6 darajar tana naira 462 dala ɗaya. A yanzu ne haka kai 800. Shi ko wannan za yi shi ne a lokacin da dala ta haura naira 800.
Shi wannan kasafi na bana an yi masa taken wato ƙuduri na fatan ƙwarin gwiwar samun kyakkyawan fata a nan gaba. Ina makomar al'ummar Najeriya akan wannan kasafi da kuma sauran ɓangarori, harkokin ilimi, tsaro da tattalin arziki?
Ka san ba kasafin kawai muke kallo ba, muna duba kuma abin da ake kira Budget performance, ma'ana irin ƙoƙari da aka yi wajen ganin an cimma abin da aka tanada a cikin wannan kasafin. Idan muka duba wannan shekara da muke ciki, duk kusan abubuwan da suke ciki, idan ka duba ko kuɗin da za a tattara ko ayyukan da za a yi, da yawansu ba a cimma abin da ya kamata ce an cimma ba a wannan watanni 9.
Yawanci kuma masana tattalin arziki kuna batun cewar akwai kasafi da ake cewa realistic budget, wato na lalle iya al'amura ko kuma kuɗaɗen da aka san ana da su. Shin a ganin ku me yasa su wato hukumomi suke irin wannan shaci faɗi?
To akwai siyasa, suna so su kambama abin a ɗauka kamar wani abin ƙwarai ne.
Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage kenan, masanin kimiyyar tattalin arziki a tarayyar Najeriya. Kuma da shi ne muka kawo ƙarshen jigon rahotannin da muka yi muku tanadi a shirinmu na wannan yammaci. To jihar Kano har yanzu ana ci gaba da zaman ɗarɗar saboda barazanar yiwuwar barkewar rikici tun bayan da kotun ɗaukar ƙara da ke Abuja ta tabbatar da hukuncin cire Gwamna Abba Kabir Yusuf tare da tabbatar da abokin hamayyarsa Nasiru Yusuf Gawuna. Tun wancan lokaci ake ta samun barazanar zanga-zanga daga 'yan jam'iyyar NNPP. Haka kuma kisan da 'yan sanda suka yi wa wani matashi a daren jiya ya janyo ta'azzarar lamarin. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani daga wakilinmu na Kano, Nasir Salisu Zango.
Zaman lafiya a jihar Kano na ci gaba da fuskantar ƙalubale tun bayan lokacin da aka fara zaman cin kunamar kadangare tsakanin 'yan jam'iyyar NNPP da ke ganin kotuna suna yi musu yankan ƙauna da kuma jami'an tsaro da ke yin tsayuwar gwaman jaki wajen hana su zanga-zangar lumana. Sau da dama an yi ta yin karafkiya tsakanin jami'an tsaro da masu zanga-zangar, amma kuma a kullum jiya yau. Wataƙila wannan ne ma ya sa jami'an tsaron suka kau da kai ga masu zanga-zangar a yau, har ma wasu daga ciki riƙe da kwalaye suka bayyana abin da ke ci musu tuwa ƙwarya.
Mun fito, mun wuni, mun kwana, mun zaɓa abin da muka zaɓa, don haka a fito a tabbatar mana da abin da muka zaɓa. Ba zai yiwu mu fito mu zaɓe ba a ba mu abin da muka zaɓa ba.
Mun fito wajen nan domin mu nuna fushinmu da abin da ya faru a kotun farko da kotu ta biyu. Duk mun yi bakan mun ɗauke kanmu saboda mu 'yan Kwankwasiya ba a san mu da tashin hankali ba, amma yanzu tun da kotun ƙarshe muke ciki, shi yasa muka fito domin mu ja kunne kuma mu kira ga alƙalai su dubi Allah su yi adalci, kuma su sani kada su dubi san ran wasu mutane su tauye haƙƙin mutanen Kano miliyoyi, domin rashin adalci shi yake haifar da rashin zaman lafiya.
To amma yayin da masu zanga-zangar ke yin tattaki tare da yin kallon kallo tsakaninsu da jami'an tsaro a ƙofar Nasarawa, can kuma daga Rijiyar Lemo rikici ne ya kaure tsakanin jami'an tsaro da al'ummar yankin bayan da 'yan sanda suka buɗe wuta kan wasu da ake zargin masu tayar da zaune tsaye ne. Muktar Sani mazaunin yankin ne ya bayyana yadda aka buɗe musu wuta.
Kawai sai muka ji harbi, fa harbi. Sai matasan muke cewa ku tsaya, ku tsaya, 'yan sanda ne. Sun mana ce mu 'yan sandan su kuma ba 'yan daba ba ne, 'yan unguwa ne wanda suke kare kansu saboda wannan abin da abin nan. To kafin ka ce mai shi wannan dan sandan ya yi harbi har guda uku zuwa huɗu, wanda ya harba mana mutum uku, ya harbi dan uwana a hannu, ya harbi abokina a kafa da kuma gefen kubin kafa, sannan shi ya harbi wannan yayan namu a ƙirji ya kashe shi.
Nafisa Salisu ita ce matar matashin da ya riga mu gidan gaskiya, ta buƙaci mahukunta da a yi musu adalci.
Sai dai na ce Ubangiji Allah ya bi masa hakinsa. Bai taɓa da Allah ya ji kansa. Allah ya gafarta.
Bai taɓa da kuma DPO shi ma abin da ya
Ba ina son DPO ya ji tsoron Allah ya zo ya janye abin da ya faɗa sharri da yawa uban ɗana ya janye. Ba gaskiya ya faɗa ba. Dan Allah a bi masa hakinsa.
Tuni dai kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Muhammad Usainu Gumel ya ba da umarnin a kama wannan ɗan sanda da ya yi harbin.
Bayan mutanen jiha akwai baƙi makwabta daga wasu jihohi da kuma daga wasu ƙasashe ma na duniya wanda sun zo su bunƙasa wannan arziki wannan jiha da sana'o'insu da sauransu. Idan muka fito da wata hanya da za mu tunzura su su rafa wa'annan ma'aikatu da kamfanoninsu, to fa kowa ne a jihar Kano zai cutu. To wannan abu dai da ɗan sanda ya ba da yawun kowa ba wanda ya ba shi kwamani ya harbi. Jawabinsa da zai yi a gaban binciken da muka sa a yanzu shine zai fitar da shi in akwai. Amma a halin yanzu na ba da umarni da a kama shi a bincike shi kamar yadda dokoki na aikin ɗan sanda ya tanadar.
Yanzu haka dai jami'an tsaro sun ci gaba da yin sintiri domin tabbatar da zaman lafiya a jihar. Sai dai abin tambaya a nan shine, shin wannan waƙi'a da ta faru za ta bari a ci gaba da ƙyale masu zanga-zangar ko kuwa dai za a dakatar? Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano, Najeriya.
To a jamhuriyar Nijar sana a hankali dai takunkumin da ƙungiyar ECOWAS da UEMOA suka kakaba wa ƙasar Na sanya al'umma tunani mai zurfi na kawo sauyi a fannoni da dama a matsayin ɗaukar darasi, inda masana harkokin bankuna ke tunanin cewa kamata ya dai a karkatar da akala amfani da kuɗaɗen ta hanyar waya ko katin banki, ganin yadda ake samun matsaloli a bankuna wajen samun kuɗi a ƙasar ta Nijar. Wakilinmu na mai Salisu Bukari ya duba wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Tun dai da aka kakaba wa ƙasar Nijar ɗin takunkumi na karya tattalin arziki ne, har ma da hana ta amfani da kudadenta na babban bankin BCEAO. Sannan bankuna na Nijar aka hana su hada-hada da sauran bankuna na ƙasashen UEMOA. Lamarin ya yi kamari inda aka kai ga ƙarancin kudade mararan a cikin bankuna. Domin kuwa da dama daga cikin 'yan kasuwa na ajiye kudadensu a gida ne maimakon su kai banki, inda masu kuɗaɗen ajiya cikin bankuna ke shan zuwa da zawwa kafin suke samun biyan buƙata. Kaka Mai Tawayya, shugaban ƙungiyar masu hulɗa da bankuna ta ƙasa, ya tabbatar da wannan ƙalubale.
Abin da ya dame mu na yanzu wanga lokacin, takunkumin nan da an ka samu na shi na ya zanto har takunkumin kuɗi muna ciki ne, don ba mu samun isasshen kuɗin da ga sa ai ta su kamar wadda mun ka sani da. Don yanzu in ka tai dole sai ka gama da hankuri, don saboda waɗannan kuɗin da mun ka saba samu babu su isasshe.
Sai dai tun farkon wannan matsala dai masana harkokin hada-hadar kuɗaɗe da bankuna ke ganin cewa lokaci fa yayi da za a koma aiki da tafiyar zamani, musamman ma dai ka yi amfani da kuɗinka na banki ta wayarka ta salula, tare kuma da saka tsari na biyan kuɗaɗen cinikayya ta hanyar yanar gizo ko kuma katin banki a wurare daban-daban. Kuma a cewar Kaka Mai Tawayya, shugaban ƙungiyar masu hulɗa da bankuna, akwai mafita.
Abu gudana ga sa mu ji daɗin kasuwanci yanzu shine kana da kuɗi cikin wayarka, ka tai ka saya kayan da kake so cikin waya, ka biya cikin waya. To bisa ga wannan kuma Nijar har yau muna da matsala, muna na baya ga waɗannan abubuwa. Shi yasa in muna son harkar mu ta tafi yadda ya kamata, kuɗin cikin waya sun zan dole. Dole na mu koma gare su, inda kaka saye ba sai ka ba da kuɗi ba, rubuta ɗaya ka su ko wancan wanda ka saya gare kuɗin su ko su ta gare shi, sai a zage ai sana'a yadda ya kamata.
Tuni dai waɗanda suka san wannan tsari na katin banki ko kuma kuɗinka na banki ka sarrafa shi a cikin wayarka ta salula na ganin cewa wannan hanya ce mafi dacewa da ta kamata 'yan ƙasar ta Nijar, musamman ma masu harkoki na saye da sayarwa ko kuma ma'aikatan kwadago, su runguma. Alhaji Baba Almakiya, shugaban ƙungiyar Sedel Bar DH Nijar, ƙungiyar da ke fafutukar kare hakkin jama'a, cewa yayi.
In kowa yana da katin sai na iya zuwa wajen supermarché, wajen 'yan kasuwa, ya saye shi ya zo gida. Kuma da wannan katin ma kana iya saye daga gidanka, ma kana iya sayan kayan en ligne amma libre a gidanka. Amma yanzu abin da ya kamata a yi shine a ba réseau ɗin internet ƙarfi. In ba ta da ƙarfi kuma sai ku ga abubuwan ba sa wucewa, kuma sai aka samu tangarɗa. Kun ga matsalar katin kenan. Amma can a Turai, ƙasashen da suka ci gaba, su ba su da wannan matsala. Amma mu nan kun ga yadda ake ta wahala da réseau ɗin ma na internet a nan. Insha Allah kuma za a ci gaba da wayar ma al'umma kai domin ta gane in dai gwamnati ya ɗauki niyyar yin haka na, alhamdulillah rabbil alamin.
Tun dai za a iya cewa hankula dai sun soma karkata wajen ganin Nijar ɗin da makwabtanta da ke fuskantar matsala guda na Mali da Burkina Faso sun fitar da nasu kuɗi na bai ɗaya maimakon ci gaba da amfani da kuɗaɗen sefa, wanda masu lura da al'amura ke ganin cewa ta wannan hanya ce ƙasashen ke iya bullawa da irin waɗannan sabon hanyoyi na cinikayya ta hanyar yanar gizo ko kuma da katin banki, wanda tuni ƙasashe da dama suka daɗe a cikinsa. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To yanzu kuma sai fannin tamaula, inda karan farko a tarihin wasannin ƙwallon ƙafa na Bundesliga tare da Jamus aka samu mace a matsayin mai horar da 'yan wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Union Berlin. A cikin wannan rahoton, Zainab Muhammad Abubakar ta yi mana nazari kan tarihin wannan kallabi tsakanin rauna da ta fitar, wato da ta fitar farko a Berlin. A fafata da Union Berlin ɗin ta yi da Augsburg a ƙarshen mako. Ga rahoton nata.
An haifi Marie Louise Echa a birnin Dresden a shekarar 1991, inda ta fara zama mai horar da 'yan wasa a shekaru 26 bayan ta ajiye nata takalman buga ƙwallon. Ta fara aiki ne a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Jamus, inda take kulawa da ƙungiyoyin mata masu buga ƙwallon ƙafa wa ƙasar, kuma ke taka leda a matakin ƙasa da ƙasa kafin ta yi wannan sauyin alƙiblar zuwa horar da maza. A teburin Bundesliga dai, ƙungiyar ta Union Berlin na can ƙasa, tawagar 'yan wasa da suka jima ba tare da wani takamaiman jagoran horar da su ba, kuma har yanzu ke laliban damar lashe gasarsu ta farko tun a watan Agusta. Bayan korar Urs Fischer, Kocin da ya jagoranci tawagar ta Union Berlin a karon farko na tarihinta zuwa gasar Bundesliga kafin jagorantar 'yan wasan zuwa gasar zakaran Turai. Shugaban ƙungiyar ta Union Berlin, Dirk Zingler, ya ayyana cewar an samo wadda ta fi dacewa da yin aikin. Bayan Marie Eta, babu mata da yawa da za su iya cewa sun horar da maza da mata da kwarewarsu. Ɗaya daga cikin waɗanda aka zaɓa ita ce Imke Wübbenhorst, wacce a halin yanzu ita ce shugabar ƙungiyar Young Boys reshen mata a Switzerland. Ita ma tsohuwar abokiyar wasar Eta ce na tsawon kakar wasanni biyu. Wübbenhorst dai ta kasa ɓoye farin cikinta da yadda aka zaɓi wannan abokiyar wasar tata a baya. Ta ce, "Eh, ban yi mamakin haka ba, domin ina ganin sun zaɓe ta a matsayin mataimakiyar mai horar da tawagar matasa mafi girma da suke da ita a ƙungiyar, kuma shi yasa suka gamsu da halayenta." A hirar da tashar DW ta yi da ita, Wübbenhorst ta bayyana yadda sukan tattauna dabarun wasan ƙwallon ƙafa da ma aiwatar da sauye-sauyen dabarun a fagen wasa a lokacin wasanni. Ta ce, "Ina fatan cewa wannan mataki zai aiki kuma su samu nasara, kuma ba wanda zai ce saboda mataimakiyar kocin mace ce, domin faɗin hakan a wurina wauta ne. Muna buƙatar wanda ya zo kan wannan matsayi ya nuna cewar da gaske yake." Ɓangaren al'umma kenan, amma mahukuntan manyan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa suna la'akari ne da cancantar aiki da tasirin mai yin sa. Tsohuwar 'yar wasar Wübbenhorst ta ce nutsuwar tsohuwar abokiyar wasar tata da hazaƙarta shine abin da ya bambanta ta da sauran sa'o'inta. Kuma ta yi imanin cewa sabon matsayin nata na mataimakiyar koci a ƙungiyar Union Berlin ya dace da ƙwarewarta. Marie Luisa Eta ta jawo hankali ne ba wai kawai don ƙwarewarta a fannin horarwa ba, amma har da jinsinta na kasancewa 'ya mace. Masu sharhi kan harkokin motsa jiki dai na ganin cewar ya kamata naɗin Eta zuwa wannan matsayi ya buɗe ƙofa ga sauran mata da dama, kamar yadda lamarin yake Amurka, inda aka daɗe da baiwa mata ragama a matsayin mataimaka ko kuma masu horar da ƙungiyoyin wasannin maza, kasancewar har yanzu a Turai ana jan ƙafa wajen tabbatar da hakan.
To gaida Zainab Muhammad Abubakar da wannan rahoto na Kallabi Tsakanin Rauna. Kuma shi ne ma ƙarshen rahotannin da muka yi muku tanadi a cikin shirin na wannan almuru. Nan gaba kaɗan sai fannin sauran shirye-shirye.